من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi, 17 ga watan Jumada Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya, a wannan cibiya mai albarka ta Imamul Bukhari, ƙarƙashin wannan taro, ko in ce daura da waɗannan ƙungiya mai albarka ta Safinatun Najati suka shirya domin tunatar da juna abubuwa da suke da alaƙa da addini da rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a wannan jerin gwanon zamammaki da za a gudanar, ya sa mu tunatar da junanmu abin da yake zai zamanto mana tsira da rabauta duniya da lahira baki ɗaya. Kamar yadda gabatarwa ta riga da, ko in ce sanarwa ta riga da ta gabata, kuma ina kyautata zaton littattafa ma suna hannunku yanzu. Zaman zai kasance ɓangare biyu ne. A zaman safe za mu gabatar da wannan Alwajiz fi Aqidatu Salafi Salih, sannan kuma bayan azahar, tsakanin azahar da la'asar kenan, akwai yar uwa Dr. Aisha Bashir za ta gudanar da manzuma ta Ta'iya ta Abi Ishaq al-Ilbiri rahmatullahi alai. Abin da yake kaina shine wannan Alwajiz, kuma la shakka na san tun da an riga da an tura ma soft copy a group, wasu ma da dama na san sun buɗe, an fahimci littafi na menene. Alwajiz littafi ne na aƙida, domin tun daga sunan shi ma ya bayyana mun gane menene. To kai tsaye ba zan, kafin in shiga cikin littafin, zan ɗan mana tsokaci ƙalilan domin mu ƙara tunatar da junanmu akan muhimmancin ilimin aƙida. Ilimin aƙida yana daga cikin ilimin da yanzu kusan zan iya cewa kamar an ɗan yi rauni gurin bashi muhimmanci ta hanyar koyar da shi da tunatar da shi da sanya shi a cikin ayyukanmu. Kuma wannan ta iya yiwuwa wani rauni ne namu na ɗan adamtaka, amma watakila ana ganin kowa yana da'awar cewa ai ni Ahlus sunna ce, ni Ahlus sunna ce. Sunna ma taktasir kaɗai akan ayyukan da zan yi a zahiri. Ina sa hijabi, ina sa niƙabi, ina zuwa makaranta, ina wannan ba shi kaɗai ba ne ba sunna. I'tiqadan shine abu na farko, abin da zan ƙudire a zuci. Akwai manya-manyan abubuwan da suke bambance Ahlus sunna da waninsu ta ɓangaren ƙudiri na zuci akan abubuwa da suke da alaƙa da imaniyat, samuwar Allah Maɗaukakin Sarki, aiko da manzanni, littattafa, aƙidun Ahlus sunna akan abubuwa da dama ga sunan daban, wanda watakila in za a tare mu a ɗaiɗaikunmu a ce ki faɗi wani aƙidu guda 10 da kika sani na Ahlus sunna da suka sha bamban da ahlul bid'a, watakila za a kai ruwa rana. Saboda sai ki fara tunani, to menene aƙidun Ahlus sunna? Eh, tabbas mun yadda cewa dukkanmu mun yadda kuma mun fahimci cewa Alƙur'ani da sunna aka sa a gaba, abin da Alƙur'ani ya ce ayi ayi, abin da Alƙur'ani ya ce a bari a bari, kazalika sunna. To amma wataƙila da za a zo a ce mana a'a, shi akan Alƙur'anin menene aqaid ɗin Ahlus sunna akan Alƙur'ani? Sai a fara tunani, to me ake so in ce? Ji zaki ma kamar an ka miki wani kurman baki, ya zaki fassara shi? To irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce a yanzu da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima da hanyoyi na samun ilimi sun yawaita, to mu yi ƙoƙari mu farfaɗo da irin waɗannan koyarwa a cikin al'umma, a junanmu, mu tunatar da juna, domin dai itiƙadi shine na farko. Muhimmancin ilimin aƙida yana zamantowa ta fiskoki daban-daban. Abu na farko shine mafi darajar ilimi, shine mafi falalar ilimi, domin shine tushe, shine asali, shine asasi. Akan shi ne duk wani abubuwa da zaki na ibada za su gina akai. In ba samu kyakkyawar aƙida ba, to ba za a samu abin da ake so a samu ba. Ayyukan ma za su zamo kina yin su ne, kina gini ne akan tubalin toka, bayi da ƙarfi, ba zai riƙe miki ba. Da haka muhimmancin ilimin aƙida yana fitowa akan cewa shine ashraful ulum. A cikin ƙoƙarin ki san kyakkyawar aƙida, kina kwaikwayo ne da manzannin Allah Maɗaukakin Sarki. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Aƙida ita ce farko. In kina koyan ilimin aƙida, kina koyan wata hanya ne da zaki rairaye duk wani abu da yake na bid'a, na shirkiyat a cikin zuciyarki da kuma ayyukanki, ta yadda zaki gane ya zaki bambance mara kyau da mai kyau, ki cire tsakuwa ki ebi tsabar.
Da ilimin aƙida ne zaki samu haka, da ilimin aƙida ne zaki tawa kanki katanga da ganuwa da za ta hane ki faɗawa shirka, za ta hane ki faɗawa camfi, za ta hane ki faɗawa abubuwa da dama waɗanda suke taɓa ingantacciya aƙida. Da shi ne zaki samu rabauta, da shi ne duk wasu afkar, ma'ana wasu gurɓatattun tunani da suke shigowa yau da gobe a cikin rayuwarmu, a riƙa kawo wasu maganganu wanda asalinsu zaki gani suna taɓa salamar aƙida, duk zaki san yaya niya zaki tantance abin da yake mai kyau da wanda yake ba mai kyau ba. Da haka dai abin da nake so kawai in nuna mana, tunda ba lecture za mu ba, kawai dai mu sani cewa wannan kamar mu ɗauka mun zo ne mu wani sharar fage na ƙara zaburar da junanmu akan abin da ya shafi koyon aƙida. Littafin da yake gabanmu tabbas littafi ne mai yawan gaske, kuma yana ƙunshe da muhimman abubuwa waɗanda suke mu'taqadat ne na Ahlus Sunna wal Jama'a. Alal haƙiƙa, in an ce daura, to ina tsammanin wannan littafin za a iya cewa daurar sati 2 ko 3 da za a yi ta shine za a iya cewa za a kammala littafin. Shi ma idan ya zamanto an yi ƙoƙarin iltizami akan tafiyar zallan abin da yake cikin littafin, ba za a shiga maganar kawo aqaid na firaq da ahlul biɗa ana gwamawa da su ba. To amma mun kalli ɓangaren alkhairin na cewa littafin yana da wata miza ta musamman ciki, yana da yare mai sauƙi, larabcinsa ba mai tsauri ba ne ba da za a ce matani ne da sai ka samu wanda zai maka dogon sharhi za ka fahimta. Sannan ya jumlace abubuwa da dama a dunkule a guri guda, kuma sannan ya yi amfani da salo wanda yake mai sauƙi gurin rarrabe abubuwan da galibi dai ɗalibin ilimi wanda dai yana kan harkar ilimi gwargwadon hali to zai fahimci inda aka dosa kuma zai samu abin da zai samu. Da haka mu dai yanzu za mu fara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rabo na alkhairi a cikin karatun, gwargwadon inda muka tsaya, gwargwadon inda za mu bari. Ƙarƙari dai na san akwai tattaunawa da muka riga da muka fara da shugabannin ƙungiya akan bayan daura mu ga ko da wani online class ne da za a saka ya zamanto an ci gaba da bibiyar littafin har Allah ya sa mu ƙarasa. In mun samu matsaya a kai da tsari, insha Allah, tunda akwai majmu'a da aka tara ku a ciki, za ku ji bayani a ciki. Tayyib, wannan littafi Alwajizu fi Aqidati Salafi Salih, ina ga duk kowa ya samu hard copy ne? To, hard copy din ina ga an fara ne daga la'alla gundarin karatun littafin. Ya wato yanzu wanda yake da soft copy zai iya buɗe muqaddima, mu ɗan ga abin da malam ya faɗa a muqaddima saboda yana da muhimmanci. Na farko dai, littafi ne wanda yake mai ƙimar gaske da malamai a duniyar ilimi suka shaidi wannan littafi ɗin. Manyan maluma, bujiman malamai, ba wai magana ake ta malamai 'yan ƙanana ƙanana ba, domin shi sa wannan ma ya sa malam tun a farkon littafin zamu ga sai da ya jero jerin gwanon malamai guda 20 waɗanda suka karanta littafin kuma suka yadda da shi, suka ƙadar da littafin a ɓangare na ilimi na cewa eh, wannan littafi ne wanda yake ya kai wani abun da ya kai akan ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Littafin, marubucin littafin Abdullah bin Abdulhamid bin Abdulmajid Ali Ismail al menene Al-Athari Al-Iraqi, malami ne wanda yake memba ne. To, Allah ya sa kuna ji na, gashi mun samu bakon sauti. Tayyib, malam memba ne, kamar mu ce udu ne a cikin Hay'atul Ulya li Rabitat Ulama Muslimin, ma'ana memba ne a cikin majalisar koli ta malamai waɗanda suke na haɗakar kan musulmi. Wa mu'assis Maktabatul Ghuraba ad-Da'awiyya, sannan kuma shine yake ya samar da wata maktaba da ake ce Maktabatul Ghuraba, wanda shi littafin karan kansa a maktabar da malam din ya assasa aka buga littafin. Littafin an malam ya wallafa shi a shekara ta 1432, ma'ana ba littafi bane wanda yake na nesa nesa da mu sosai. Shi sa za mu ga abubuwa da dama wanda suke ƙara nuna ƙimar littafin. Malam ya kawo wasu aƙa'id waɗanda suke a zamanin yanzu suke damun al'umma, wanda a da can shekarun baya inda za mu ɗauko littafan ƙudama ma watakila ba za mu samu irin waɗannan magana akan wannan aƙa'id ɗin a ciki ba. Amma yanzu saboda zamani da hanyar shedan da take ta ƙara yawa, to za mu ga irin waɗannan malam ya yi amsa gare su, domin ba kawo su ya ce ga aƙidar kaza ba, a'a, saboda wannan fitina da take faruwa, to malam sai ya ba da amsa. Cikin malaman da suka bibiyi wannan littafi akwai Al'allama Abdullah bin Abdurrahman Jibrin Akwai Sheikh Salih bin Abdulaziz Muhammad Ali Sheikh, akwai Ustad Dr. Nasir Abdulkarim Al-Aqil, akwai Ustad Dr. Saud bin Ibrahim Shuraim, limamin haramin Makka, da sauran malamai ga sunan da dama. Ko malam ya kawo kowanne maganar da ya yi a kan littafin, me ya ce a kai, wadda suke da dama ko da baya daga baya za su iya bibiya su ga irin yadda malamai suka tabbatar da wannan littafin a ɓangare na ilimi. To abinda za mu fara akan shi shine muqaddimatul muallif lit-tab'a al-ula, muqaddimar da malam yi wa littafin ta bugu na farko, domin a cikinta ne akwai abubuwa sosai gaskiya masu muhimmanci da ya kamata a ce mun yi magana akai, wanda shine take shafi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-musannif hafizahullahu ta'ala: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Har zuwa ƙarshen khutbatul haja. Malam ya buɗe littafin sada khutbatul haja, wanda wannan khutba manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, ya sanya ta a farkon rubuce-rubucensa ko wasiƙu da zai aika su zuwa ga waninsa, kuma sannan ya sanya ta ta zamanto khutba da ake yi lokacin da aka zo za a yi ɗaurin aure. Ma'ana in an yi ta to shine an dace da sunnar manzala sallallahu alaihi wasallama kwafi da kwafi. Za a iya yin wata, amma ita ce aula, ita ce manzala sallallahu alaihi wasallama yake mabuɗin juma'a da ita, kuma yayi wa sahabbansa umarni da su fara da ita. To iqtida'an da wannan manhaji sai malam ya fara da khutbatul haja a farkon littafinsa, saboda ya samu alkhairin da yake a cikin bin sunnar manzala sallallahu alaihi wasallam. Bayan malam ya kawo khutba sai ya ce: ayyuhal akhul muslim al-aziz, hadhihi kalimatun mukhtasaratun wa muyassaratun fi bayani aqidati salaf salih ahli sunnati wal jama'a. Yace ya kai dan uwana musulmi mai girma mai kima a gurina, wannan kalmomi ne waɗanda suke taƙaitattu kuma cikin sauƙi akan tantagaryar aƙidar as-salafu salih, magabata na ƙwarai, wanda su ne ahli sunna wal jama'a. Sai malam ya ce faqad hamal niyya, kuma sun fara ne tun daga lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zaka ce in sahhat ta'bir, za mu iya cewa tun daga lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, ƙarshen rayuwar Sayyidina Uthman zuwa farkon a rayuwa, ƙarshen khilafa nake son ce ta Sayyidina Uthman zuwa farkon khilafa Sayyidina Ali, anan abubuwan suka fi fitowa fili. Muna da firak daban-daban, muna da khawarij, muna da shi'a, muna da murji'a, muna da mu'tazila, muna da kaza. Duka wannan firak ne islamiyya. Zamananci yanzu ya kawo mana wasu ƙarin firak ɗin, daga cikinsa akwai al-malahida, ilhad, wanda suke inkarin cewa ma babu Allah. Duka wannan firak ne da ake fama da su. Wa in kan ko da waɗancan su khawarij su waye, yanzu zaka iya cewa a zahirance ba za ka ce ga su da su da activity ɗinsu da ƙungiyancinsu da waye suna bayyana ba, amma akwai ɓirɓishin wannan tunani da yake nasu da aqaid ɗinsu yana nan a cikin al'umma yana yawo, ko kuma ma za mu iya cewa akwai su amma a wani sabon salo na zamani. Da haka malam ya ce waɗannan firak ɗin da suke sun yawaita a cikin musulmi, kamar shine dalili na farko da ya sa malam ya ga ya kamata akwai buƙatar a wayar da kan mutane akan mecece aƙida ingantacciya. Sannan ya ce wal jama'atil mawjudati fi saha, da ƙungiyoyi rukuni-rukuni na mutane waɗanda suke gasunan a fili a bayyane. Ƙungiyanci ya shiga cikin al'umma. Za mu samu yanzu wannan ga ƙungiya Jama'atul Ikhwan, za mu samu wannan ƙungiya Jama'atul Tabligh, za mu samu wannan ƙungiya su ce mu 'yan salafiya ne, mu 'yan kaza. Laisa ka musamma faqat, in an ce 'yan salafiya ba wai kawai a'a waɗanda suke bin manhajin salaf ba, sai dai waɗanda suka ɗauki cewa salafiya a matsayin ƙungiyanci wanda idan baka shigo cikin mu ba to kai baka kan aƙida ta ƙwarai. Da haka malam yana magana a nan akan wannan firak ɗin waɗanda suke daban-daban, ƙungiya ƙungiya, rukuni rukuni. Yace kullun yad'u ila aqidatihi wa manhajihi wa yuzakki jama'atahu. Kowa yana kira zuwa ga a zo a shiga aƙidarsa, a zo a bi tsari na, kuma yana tsarkake cewa waɗanda suka shigo cikin mu su ne waɗanda suke tafarki na daidai, ko kuma wanda ya bi malami na to shine wanda ya bi tafarki na daidai. In baka bi malami na ba, baka bi tafarki na daidai ba. In baka bi shehi na ba, baka bi tafarki na daidai ba. Ta yanda da wannan soyayya da muwalatin da zai yi muku ku a matsayin ƙungiya, to da shine za ku auna cikar imaninsa ko nagartarsa. Da ƙiyayyar da zai yi muku da ƙin shiga lamarinku, da shine to za ku auna cewa wannan baya kan tafarki na daidai.
To irin wannan yana nan a cikin al'umma. Ma ne ce hatta ikhtalata al'amru 'ala al-muslimina wa asbahu fi hiratin min amrihim man yattabi'una wa man yaqtadun. Yace har sai da al'amarin ya zamanto ya cakuɗe wa al'umma, mutane sun shiga cikin rudani, sun shiga cikin ɗimuwa. To wai wa za mu bi, wa za mu riƙa kwaikwaya? Saboda kowa yana da'awar nashi ne gaskiya, kowa in ya riƙe zai ce nawa ne gaskiya. Sai ya ce walakin walillahi alhamdu wal minna. Ya ce to fa sai dai duk Allah Maɗaukakin sarki abin yabo, abin godiya da cikin ni'imomin da ya mana, lam yu'dam alkhairu fi hadhihi al-umma wa lam yu'dam. Malam ya ce alkhairi bai gushe ba a cikin wannan al'umma kuma ba zai taɓa gushewa ba. Idh la tazalu ta'ifatun minha mutamassikatun bil huda wal haqqi ila qiyamis sa'a. Yace saboda ba za a rasa wani adadi na mutane, wani yanki na mutane waɗanda suke za su zamanto sun ƙanƙame shiriya da gaskiya har zuwa tashin alkiyama ba. Kama akhbara bidhalika as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa sallama haythu qala, ya ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari lokacin da ya ce me: la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqqi la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'ti amru Allah wa hum kadhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani yanki na al'ummata, wani ɓangare na al'ummata ba za su gushe ba suna masu kafewa akan gaskiya, suna masu bayyana gaskiya, ba wanda yake zai cutar da su ko da ya ha'ince su ko an haɗa musu a wani taho mu gaman cewa bari a yi musu ha'inci, bari a yi musu zagon ƙasa, ya za a zubar da su. Ya ce wannan ba zai sa su bar wannan gaskiya ba, ba zai sa a murƙushe wannan gaskiya ba, hatta ya'ti amrullahi wa hum kadhalik, har sai al'amarin Allah Maɗaukakin sarki ya riske su kuma suna akan wannan al'amari. Malamai cikin fassara da suka yi wa hatta ya'ti amrullahi suka ce, wasu suka ce har sai rayuwarsu ta ƙare, wasu suka ce a'a, har sai a ƙarshe wannan iska da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa za ta zo a ƙarshen zamani, wadda take za ta in wannan guguwa ko wannan iska ta zo don duk wani mumini da mumina zai fita, sai a bar a shararin mutane su za su rage a ban ƙasa. To har wannan lokacin akwai mutane waɗanda suke masu alkhairi, wanda suke tsaye akan gaskiya, addinin musulunci na gaskiya. Kun ga wannan ya nuna mana kenan ashe duk irin yadda zamani ya lalace, kar mu ɗauka babu waɗanda suke mabiya addini na gaskiya, waɗanda suke yin aƙida ta gaskiya. Sannan manzo Allah ya sake cewa masalu ummati masalul matari la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu khair. Yace kwatankwacin al'ummata kwatankwacin ruwan sama ne. Malamai suka ce ta ɓangaren amfanarwa, ta ɓangaren alkhairan da yake tare da shi, har kai ka ce ma za a gagara gane ina ne farkon ne yafi alkhairi ne ko ƙarshen ne yafi alkhairi. A nan ba wai ana nufin cewa za a samu wasu mutane waɗanda suke za su zamo masu alkhairi irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su yi kankan da su ba. A'a, ana magana ne akan samuwar alkhairin. Samuwar alkhairin dai yana nan, amma kuma matsayi matsayi, wannan kuma abu ne wanda yake a bayyane cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafiya alkhairi na wannan al'umma. Malam ya ce wa min huna wajaba alaina at-ta'arruf ala hadhihi at-ta'ifati al-mubaraka. To daga wannan, tunda mun yarda cewa lallai alkhairi yana nan a cikin al'umma, to su waye waɗanda suke kan wannan alkhairi ɗin? Waɗanne mutane ne? Ya za mu gane su? Me alamominsu? Me sifofinsu? Saboda mu zamo a cikinsu. Allati taltazimu al-islam al-haq, waɗannan mutane wanda suke bin musulunci na gaskiya, alladhi ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tabbaqahu jilu sahabati wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin, ja'alana Allahu minhum wa hasharna fi zumratihim, amin. Malam ya ce wanda suke bin musulunci na gaskiya ɗin nan su ne waɗanda suka bi abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma suka tabbaka wannan abun, ma'ana suka sanya shi a cikin aikinsu. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo da saƙo, sahabbai sun kwaikwaya, sun sanya a cikin rayuwarsu, sun anshi saƙon, tabi'ai sun biyo bayansu. To da haka duk wanda yake so ya samu wannan musulunci na gaskiya, a gurin wa zai koya? A gurinsu. Yaya waɗanda suka bi bayan sahabbai da tabi'ai da suka koyo daga gurin manzala sallallahu alaihi wasallama suka yi? To shi ma yi malam ya ce Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin su, ya tashe mu a cikin togas ranar gobe kiyama. Da haka a cikin wannan magana ta malam za mu gane ashe kenan da ya ce allati taltazimul islam alhaq, wadda take kamanta musulunci, musulunci na gaskiya, suke da aiki da musulunci, aiki na gaske. Ashe kenan akwai mutanen da ba sa yin musulunci na gaskiya. Da haka annasu, mutane a ɓangaren ƙoƙarin kamanta bin dokokin Allah da dokokin musulunci kala biyu ne. Firka ta farko ko ɓangare na farko shine me? Allati taltazimu al-islam al-haq, wanda take bin addini na gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Ɓangare na biyu su ne waɗanda ga musuluncin suna da'awar suna yin shi, amma su ƙara, su rage, su ƙirƙiro, su lauya, su juya, suna ganin suna da damar da duk za su yi wasu abubuwa waɗanda suke suna ganin su a ra'ayinsu, a hangensu, a tunaninsu ya dace ya zamo addini. Wannan shine irin maganar da Imam Malik rahmatullahi alaihi yake cewa: "Man ibtada fil Islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad khana risala." Duk wanda ya ƙirƙiro wani al'amari a cikin addini yake ganin cewa wannan al'amarin mai kyau ne, ya kamata a ce ai an yi kaza ne, me yasa aka ce ayi kaza, ce to kamar fa yana cewa manzo Allah ya ha'inci saƙon da Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi. Haɗari kenan a cikin ƙirƙirar bid'a da kawo abu wanda yake baya a cikin addini. Yace: "Iqra'u qawlallahi ta'ala", ku karanta faɗin Allah madaukakin sarki: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." In ka karanta wannan ayar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau na cika muku addini, ma'ana duk abin da yake musulunci manzo Allah ya gama kawo shi, ya gama bayani akan shi, ya gama ba da duk abin da za a ɗora a kai a ce ga wani ma'auni, ga wani tubali na addini, manzo Allah ya gama bayanin shi. To me yasa zaka zo ka kawo wani abu wanda yake baƙo? Da haka malam sai ya ci gaba, tunda mun gane wa'innan mutane na farko su ne ababen bi, alladhina yaltazimuna al-islam al-haq, wanda suke bin musulunci bi na gaskiya. Sai ce to, wa hadhihi al-jama'atu hiya al-firqatu an-najiya. Waɗannan mutane, waɗannan yanki na mutane, wannan ɓangare na mutane su ne al-firqatu najiya, mutane ko yanki na mutane ko ƙungiya waɗanda suka rabauta, suka kuɓuta daga azabar Allah maɗaukakin sarki, saboda wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al'ummarsa za ta kasu zuwa kaso nawa? 73. Ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne sai guda ɗaya. Da haka ita ce mai alfirqan najiya, wadda ta kuɓuta daga azabar Allah. Ya ce wa ta'ifal mansura, wani yanki na mutane ko wata ƙungiya ta mutane wadda take almansura, wadda ake taimakonta. Waye mai taimako? Allah maɗaukakin sarki. Gashi can da inda ya ce la yadurruhum man khazalahum, ba za a cutar da su ba saboda Allah maɗaukakin sarki yana taimakon su. Wa tusafu hadhihi alfirqa bi ahli sunnati wal jama'a. Waɗannan yanki na mutane, waɗannan ƙungiya na mutane su ne ahli sunna wal jama'a. Wannan shine wasafin su, ma'ana shine kwatancen su, shine sunan da za a ambace su da shi. Me yasa ake ce musu ahli sunna wal jama'a? Li'annahum ma qaddamu ala sunnati la aqlan wala ra'yan wala hawa. Saboda ba su wuce gaban sunna, sun zaƙe akan me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, la a ra'ayi, wala abin son zuciya, wala a tunani, wala akan su fifita maganar shehin su ko malamin su. A'a, sun yadda da cewa manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sun yadda wannan ita ce hanya, dan haka shi isa ake ce musu ahlus sunna. Wa ahlil hadithi, ma'abota hadisi. Ahlus sunna su ne wanda duk sanda za a yi magana to qala Allahu qala Rasulullah shine a gaban su. Shi sa aka ce musu ahlul hadith, li'annahum la yatakallamuna illa bil hadith. Komai za su yi to suna so su ji me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa ahlul athari wal ittiba', su ne ahlul athari wal ittiba', waɗanda suke bi. Me yasa ake ce musu ahlul athar? Su saboda suna yattabi'una athara sahabati wat tabi'in, suna bin sahun sahabbai da tabi'ai gurin aikata ayyukan alkhairi, gurin gina al'amuransu na addini, gurin yanke hukunce hukunce. Shi sa ake ce musu ahlul athari wal ittiba', shine biyayyar da suke yi, bin sahun magabata na ƙwarai da suke yi. Kuma wannan ita ce sunna ta Ahlus sunna wal jama'a, saboda akwai magana ta Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi inda yake cewa, saboda in kwatanta mana tsananin yadda magabata na ƙwarai suke son komai za su yi sai sun ji mai addini, ya ce in istata'ta an la tahukka sha'raka illa bi atharin faf'al. Ko kamar wata magana makamanci haka, ya ce idan ka samu dama daidai da sosa kanka da za ka yi, ka samu wani asar, ka samu wani hadisi, ka samu koyarwar wani sahabi, ka samu maganar wani tabi'i da zaka kwaikwaya irin ta, in dai har ka samu dama to kai. Menene sosa kai? Yani shay basit, sah? Baya cikin wani abu da za a ce akwai addini misali, ko kuma kana jin cewa bari za ka yi wani aiki na lada, amma iktida'in da za ka yi, kwaikwayon su da za ka yi, kana jin cewa ka kwaikwayi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zamanto maka ibada. Shi yasa dan in kwatanta mana yadda magabata na ƙwarai suke ƙoƙarin komai za su yi Sai sun ɗora shi akan menene abin da Alƙur'ani ya zo ko sunna ta zo ko sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yace wa hum man kanu ala ma kana alaihi annabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu radiyallahu anhu. Su ne dai waɗanda suke akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan abin da ya kasance akai shi da sahabbansa. Sai wannan magana ta malam da ya cike wannan fakara da ita ta nuna mana cewa ashe da'awar Ahlus sunna da kiran cewa ni Ahlus sunna ce ba yana nufin wata ƙungiya ba, ba yana nufin wani kwamiti ba, ba yana nufin wata 'yan wasu gari kaza ko 'yan unguwa kaza ba. Yana nufin aikin. Aikin shine zai bambance wanda yake Ahlus sunna kadai a baki da wanda yake Ahlus sunna da gaske. In kiran Ahlus sunna a baki ne, to har ahlul bid'a ma idan sun tashi suna so su yi tadlisi a cikin littafin su, zaki ji sai su ce miki wa ra'ayu ahli sunnati wal jama'ati fi hadhihi al mas'alati kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Suna nufin Ahlus sunna wai su ma Ahlus sunna ne, su ma ai daga sunnan manzo Allah suka ɗauko. Ashe abin ba kawai da'awa bace ta baki. Shi sa sai malam ya kawo mana waɗannan sifofi nasu a taƙaice a cikin muqaddima dan mu gane wai su waye ma Ahlus sunna din hakikatan. Yace wa min hadha al muntalaq al jalil, yace daga wannan mafara wadda take mai girman gaske, wannan abu da zai iza mutum ya aza shi ya aikata wani abu. Yace asra'tu fi talkhisi hadha al wajiz min kitabi al kabir. Yace na yi gaggawa wurin taƙaice, wurin ta samar da kamar menene ake cewa summary na wani littafin shi wanda yake babba, wanda ya sunan shi Al-Muyassar fi Aqidati Salaf Salih. Sai ya takaita shi ya dawo mana da shi a matsayin Alwajiz fi Aqidati Salaf Salih. Yace alladhi istaqaytuhu min kutubi a'immati salaf al'izam. Shi wannan littafi, malam ya ce, wanda na kwankwado shi daga manyan littafa na manyan malamai magabata masu girma, almashhudi lahum bil adalati wal ilmi wattiba'i sunnati wal imamati fiha, allati istasqawha min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam kabiran an kabir. Abinda malaki so ya ce mana, littafin sa ya ɗauko shi daga littattafan magabata. Su kuma magabatan na ina suka ɗauko? Daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba magana bace ta molanka ko ta ra'ayina ko ta fahimta ta ko ta haka nake ganin ya kamata. A'a, silsila ce. Kuma wannan dama shine cikin mumayyizat na Ahlus sunna: an wane, an wane, an wane, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an wane, an wane, an wane, qala sahaba, an wane, an wane, an wane, qala tabi'i fulani. Wannan ita ce sunna ta ahli sunnati wal jama'a. In kun ji na ce sunna ta ahli sunna, ina nufin hanya ta ahli sunna a gurin tabbatar da abin da yake na addini, domin wannan shine addini. Ibn Sirin, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa ku kula da isnadi. Na'am, al isnadu min ad-din. Isnadi ma'ana wane ya ji daga wane, ya ji daga wane, ya ji daga wane, ya ce yana daga cikin addini. Laula al isnadu laqala man sha'a ma sha. Ba dan isnadi ba, ba dan wannan chain of transmitters ba, da duk wanda ya ga dama ya faɗi abin da ya ga dama, saboda wanda zai ce mai ina ka jiyo, wa ya gaya maka, waye ya faɗa, wa ya gabace ka akan wannan matsalar yanzu. Da ba za a da babu isnadi, kowa zai faɗi abin da yake so. Da haka to malam sai ya ce wa haristu an yakuna hadha alwajiz bi ibaratin mujazatin wa uslubin wadihin muyassarin. Yace kuma yayi iya bakin ƙoƙarinsa wannan littafi nasa Alwajiz takaitacce ya zamanto bi ibaratin mujaza, ma'ana ya amsa sunansa na cewa ya yi amfani da jimloli waɗanda suke takaitattu, wa uslubin wadihin, sannan da salo wanda yake a bayyane, muyassarin, mai sauƙi da za a fahimce shi, ma'al iltizami bil alfaz ash-shar'iyyati al-ma'thurati an a'immati salaf qadra al-imkan. Yace tare da ƙoƙarin kamantawa gurin alfani da lafuzza waɗanda suke na addini, na shari'a, wanda magabata na ƙwarai suke a kai. Ma'ana ba zai kawo mana baƙin lafuzza ba, irin lafuzza za ku ji ana faɗan su ku rasa wani larabcin ma yaya yake ni, a ta faɗan wasu kalmomi masu kama da ake so a ce ne. To malam ya ce ba zai yi amfani da irin wannan kalmomin ba, saboda me? Liyastafi da minhu kullu qari, saboda dukkanin wani wanda yake zai karanta ya fahimta, wa khususan annashi'una min abna'i as-sahwati al-islamiyyah al-mubaraka, wa yakunu auna li tahsil mujmal aqidati sunnati, aqidati as-salaf salih lishabab al-mustaqim wal muhtadi hadithan bi suratin shamilatin wa muyassara. Wala ya sa littafin shi zamanto akan wannan tsari na sauƙin kalmomi da takaitattu da waye, saboda ya zamanto an karanta an fahimta. Ya ce musamman da matasa, ga matasan al'umma waɗanda suke masu tasowa, waɗanda ake fatan a dasa musu kyawawan aƙidu saboda su zamanto jagorori A cikin al'umma. Li'anna ilma al-aqidati ashbahu bi silsilatin marbutatin ba'daha bi ba'd, fa idha lam yafham al-muslimu al-aqidata mujmala la yastati'u isti'aba ajza'iha wa tafsiliha. Malam ya ce saboda ita aqida wadda take ta musulunci, aqida ta gaskiya, kai ka ce wani jerin gwano ne na sarƙoƙi. Sarƙa ai kowanne chain yana ƙulle ne da me ɗan uwansa. Ya ce to idan mutum bai fahimci wannan farkon ba, ba zai iya fahimtar ƙarshen ba. To kamar haka ne, in baka fahimci aƙidar a dunkule ba, ai ba za ka fahimci rarrabe-rarrabe da ƙananan bayanai da reshe da yake a cikinta ba. Malam ya ce walam adif shay'an min alkitabi min indi, ban ƙara komai a cikin littafin nan wanda yake wai daga gare ni yake ba, illa ma wajadtu anna min alwajibi bayanahu wa tawdihahu, sai fa abin da na gani lallai ya wajaba in yi bayanin sa, in fito da shi fili. Wa unawwihu bi anni qad wada'tu fi akhir hadha alkitab qa'imatan lil masadir allati i'tamadtu 'alayha fi i'dad hadha alwajiz. Yace ina kuma jan hankali akan cewa na sanya a ƙarshen wannan littafi a maraji' ɗin da na yi amfani, masadir ɗin da ya amfani da su, ma'ana littattafan da ya bi ya tattaro wannan aƙida a ciki, saboda ya zamanto ɗalibin ilimi da yake buƙatar ƙara bunƙasawa zai koma ya ga ina malam ya samu wannan littafin da malam ya nuna, ya za a yi in same shi in karanta in ƙara fahimta, tun da a nan alwajizu ne, takaitacce ne, can kuma za ka same shi da faɗi. Da haka wadda ta sha wannan ta ƙoshi ta yi nak, in tana son ƙari sai ta tafi me waɗancan da malam ya cicciro bayanan a ciki saboda ta ƙara bunƙasawa. Ƙarshe dai bayanan da malam ya yi addu'o'i ne ya yi da godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan aiki da yake fata Allah maɗaukakin sarki da ya amsa mishi wannan aiki. Wannan muƙaddima ta farko ta malam ta nuna mana asalin haƙiƙanin date ɗin da malam ya yi littafi, shekara ta 1416. Waccan date na farko da muka faɗa shine na muqaddima ta at-taba al-akhira, wanda ita ce bugu na ƙarshe da aka yi. Kai tsaye za mu shiga cikin littafin. Malam abin da ya fara mana magana kai shine takaddun da suke hannunku ko? Ya yi ƙoƙarin tun farko tukunne ya ba mu fahimta akan ma shi karan kansa sunan littafin. Kalmomin da suke cikin sunan littafin me suke nufi? Alwajizu fi aqidati salafi salih. Alwajiz ma'ruf ko, takaitacce, summary, dunkulallen bayani wanda aka tattaro shi aka haɗa shi. Fi aqidati salafi salih, akan aqida ta magabata na ƙwarai. Da haka malam sai ɗaukan mana yanzu zai fara mana da al'aqida. Me ake nufi da al'aqida? Yanzu an ce aqida, me ake so a isar? Me ye saƙon da yake a cikin kalmar? Malam ya ce al'aqidatu fil lugha. Ita kalmar al'aqida a yaren Larabci fa'ila ce min al'aqdi. Don haka hiya min al'aqdi, asalinta daga al'aqdu ne, ƙulla abu. Malam ya ce wa huwa rabtu wal ibramu wal ihkamu wat tawathuqu wash shaddu bi quwwatin was tamasuki wal murasatu wal ithbatu wa minhu al yaqin wal jazm. Wato masha Allah, kun san shi yaren Larabci yana daga cikin mizarsa shine Allah maɗaukakin sarki ya bashi jarin kalmomi wanda in kana so ka mai da shi wani yare, to sai kin gani ke sai ki jera kalma uku, huɗu, biyar a Larabci tana nufin abu ɗaya, bainahuma farqun daqiq, ma'ana tsakanin wannan kalmar da wannan kalmar ɗan bambancin ƙalilan ne, amma kai a naka yaren sai ka rasa ya za ka yi ka fidda wannan bambancin. Waɗannan kalmomi da kuka gani duka suna kai komo ne akan ƙulla abu, akan ɗaure shi, ƙullewa, ɗaurewa tamau, manne da juna ko ƙarfafar juna, jerawa, tabbatarwa da kuma tabbaci da yaƙini akan abin da mutum ya ƙudiri na zuci. Wannan shine al'aqida. Duka wannan kalmomin suna tafe akan haka: arrabtu an ɗaure, al'ibramu an ƙulle, al'aqdu an ƙulle. Duka sai kiga kalmomin kusan abu ɗaya ne suke tafiya a kansa. Wal aqdu naqidul halli. Malam ya ce shi al'aqdu kishiyar alhalli ne. Menene alhalli? Warwarewa. Da haka da ƙullewa da warwarewa kishiyoyin menene? Juna ne. Aqadahu yaqiduhu aqdan, ya ƙulle yana ƙullewa ƙulli. Da haka dai abin da malam yake so ya nuna mana me ake nufi da al'aqida, wanda asalinta ya samo daga al'aqdu a yaren Larabci. Minhu qawluhu ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah maɗaukakin sarki da zai nuna mana ma'anar al'aqdu: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah maɗaukakin sarki baya kama ku da yasassun rantsuwoyi wanda kuke yi yau da gobe a cikin maganganunku, amma yana kama ku da rantsuwa wadda kuka kulle a zuciyarku cewa da gaske kun yi wannan rantsuwa, Zan yi kaza, ba zan yi kaza ba, kika yi rantsuwa kuma a zuciyarki kin kulle da gaske cewa kin yi wannan rantsuwa, to akan wannan rantsuwa ne Allah madaukakin sarki yake kama wannan. Da kuma shine sai a ce aqdun nikahi, an tare an kulla aure. Da haka dai abinda al'aqdu yake nufi a yaren larabci yana nufin dai a kulla wani abu, wani da wani, a kudure abu a zuci, a tabbatar da shi, a haɗu da juna, a tabbatar da juna, a ƙarfafi juna. Duka wannan yana cin abin da yake ma'anar al'aqida. Yace wal aqidatu al-hukmu alladhi la yuqbalu ash-shakku fihi lada mu'taqidihi. Ita aqida ana nufin wani hukunci ne wanda baya karɓan shakka a gurin ma'abocinsa. Ƙuduri na zuci wanda ma'abocinsa ya sanya shi hakikatan ya yadda da wannan abun, ya karfafe shi. Wal aqidatu fi dini ma yuqsadu bihi al-i'tiqad duna al-amal. A addini in an ce al-aqida, to shine abin da aka nufaci ƙuduri na zuci da shi banda aiki. Abin da ya shafi aqida abu ne da yake a cikin zuciya, me ka yadda da shi, me ka haƙiƙance, me ka tabbatar da cewa ka samu yaƙini da shi a cikin zuciyarka. Ka aqidatu wujudillahi wa ba'thir rusul, kamar aqidar cewa lallai akwai Allah madaukakin sarki, lallai Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa. Wal jam'u aqaid, jam'in kalma aqida shine me? Aqaid. Wa khulasatuhu ma aqada al-insanu alayhi qalbahu jaziman bihi fa huwa aqidatun sawa'un kana haqqan aw batila. Malam ya ce duk wani abu da mutum ya ƙudiri a cikin zuci, ƙudiri wanda yake babu shakka a cikinsa, ya samu yaƙini a kai, ya ce to wannan shi ake nufi aƙida. Sawa'un wannan abin ya kasance haƙiƙa ne, gaskiya ce, daidai ne, ko kuma ɓata ne da halaka. Duk dai abin da mutum ya ƙudiri a zuciya, to yana nufin aƙidarsa kenan. Da haka kuma ta iya zamantowa kyakkyawa, ta iya zamantowa mummuna. Kun ga anan malam ya bamu cewa kenan aƙida biyu ce, akwai wadda take haqqan, akwai batila. Sai ya ce to al-aqidatu fil istilah, aqida a yaren addini. Yaren addini anan ma yana nufin yaren addini gurin malaman aqida. In suka ce al-aqida, me suke nufi? Hiya al-umuru allati yajibu an yusaddiqu biha al-qalb. Su ne wasu abubuwa wanda yake yana wajabta a gurin mutum ma'abocin zuciya da cewa wannan zuciya tasa ta yadda ta gazgata waɗannan abubuwa. Wa tatma'innu ilaiha an-nafs, sannan hankalinsa ya nutsu da wannan abun da ya ƙudire a cikin zuci, hatta takuna yaqinan thabitan la yumazijuha raibun wa la yukhalituha shak, har sai ya zamo yaƙini ne a cikin zuciya, gaskiya wadda take tar mai ƙarfin gaske, wadda babu abin da yake cakuduwa da ita na daga shakka ko kuma kai komo ko ganin kai ta yi ko ba ta yi ba. A'a, aƙida shine abin da mutum ya ƙudire a zuci, yadda wadda take ta haƙiƙa. Sai ce ai al-imanu al-jazimu alladhi la yatatarraqu ilayhi shakkun lada mu'taqidihi. Imani na gaskiya wanda ma'abocinsa ya yi yadda da wannan, ya gasgata, wanda babu shakka a cikin wannan imani nasa. To ya mutum zai gane yana da aƙida ta gaskiya ce ko ta ƙarya? Ya ce wa yajibu an yakuna mutabiqan lil waqi'. Idan kina so ki gane aƙidar da kike da ita ta addini ce ta gaskiya, to dole ta zamanto mutabiqan lil waqi', ma'ana ya zamanto wannan abun da kika ƙudire a zuciya ya dace da abin da yake na haƙiƙa, na zahiri, na ɗabi'a da Allah maɗaukakin sarki ya sanya. Misali, za mu iya ce aƙidar Nasara da suka ce inna Allaha thalithu thalatha. Hankali zai ɗauka Allah ya zamanto guda uku, akwai uba, akwai uwa, akwai Ruhul Qudus. Wasu suka ce akwai uba, akwai uwa, akwai ɗa. Hankali zai ɗauki cewa haka? Ba zai ɗauka ba. Da haka irin wannan aƙidar kai tsaye ba ta zamanto mutabiqa lil waqi' ba, domin Allah ya ce mattakhadha sahibatan wala walada, qul huwa Allahu ahad, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, laqad ji'tum shay'an idda, takadu as-samawati, har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa kwata-kwata wannan ba abin da yake ma ya dace da gaskiya bane ba. Da haka dole aƙidarki, in kina so ki gane aƙida ta gaskiya, ta zamanto mutabiqatan lil waqi'. Na biyu, la yaqbalu shakkan wala dhanna. Wannan itiqadi naki, wannan ƙuduri naki ya zamanto baya ansar shakka kuma baya ansar zato. Abin ya tafi ne kai tsaye, straight. Fa in lam yasil al ilma ila darajati al yaqin al jazim la yusamma aqida. Idan abin da kika sani kika sanya a zuciya baki samu yaqini akan shi ba, to ki sani wannan bai zama aqida ba. Ke kanki shakka kike yi, kina tangal tangal. Me yasa? Allah madaukakin sarki yace innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu.
Ba su raba kafa ba, ba su yi shakka ba, sun tsaya kyam akan hanya ta gaskiya, babu kokonto a cikin imaninsu. To waɗannan su ne muminai na gaskiya. Da haka imani na gaske shine wanda ya samu sukuni a cikin zuciya aka yadda da shi. Yace wa summiya aqidatan li anna al-islam yaqidu alaihi qalbahu. Wannan bayani ya gabata. Al-aqida al-islamiyya, don an ci al-aqidatul islamiyya bi sifa amma, me ake nufi? Hiya al-iman al-jazim bi rububiyyati Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce imani na gaskiya, imani na haƙiƙa, gaskatawa ta gaskiya da cewa ka yadda da Allah maɗaukakin sarki shine mahalicci, shine wanda ya ƙage halitta, shine wanda yake azurtawa, shine mai jujjuya al'amura, shine mai ba da dama alkhairi ya samu mutum, shine mai kare mutum daga sharri idan ya tunkaro shi. Wa uluhiyatihi, sannan kuma shine ɗaya ɗaya tilo wanda za a bauta mishi shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Wa sifatihi wa asma'ihi wa sifatihi, sannan ka samu yaƙini a zuciyarka na cewa Allah maɗaukakin sarki yana da wasu sunaye keɓantattu nasa, yana da siffofi keɓantattu nasa. Wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal qadari khairihi wa sharrihi, da imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Wasa'iri ma thabata min umuril ghaibi, da sauran abubuwa waɗanda suka tabbata na daga ghaibiyat, ma'ana abin da ɗan adam hankalinsa da tunaninsa da iliminsa ba zai riske shi ba, ya ɓuya a gurin Allah madina ƙwarai. Shi yasa mana za mu ga yana ƙara as-salafus salih, as-salafus salih, magabata na ƙwarai, kamar abin da suka tattaru akai na cewa al-imanu qawlun wa amal. Magabata na ƙwarai sun yadda akan cewa imani magana ce da aiki, sabanin yadda wasu suke ganin imani kawai kuduri ne na zuci, ko mai mutum yayi a zahiri bayi da laifi, tunda kawai yayi imani shikenan ruwa ta sha. Akwai aqidar da suke ganin haka, amma magabata na ƙwarai sun yi ijma'i akan al-imanu qawlun wa amal, wa taslimu tammu lillahi ta'ala fil amri, da sakankancewa Allah madaukakin sarki, cikakkiyar sakankancewa akan dukkanin al'amarin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara yake faruwa, ya sanya ya wanzar a cikin al'umma, wal hukmu, da hukuncinsa, wa ta'ati, da yin da'a akan wannan abu, wal ittiba'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma mala ya ƙara kawowa wal aqidatul islamiyya, ita aqida ta musulunci, idza utliqat fa hiya aqidatu ahli sunna wal jamaa. To ku ƙara gane wannan, in an ce al-aqidar islamiyya to ana magana ne akan aqida ta ahli sunna wal jama'a, domin ita ce asali. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, me ya koyar, me sahabbansa suka yi. Yace li annaha hiya al-islamul haqq, domin ita ce musulunci na gaskiya, alladhi irtadahu Allah dinan li ibadihi, wanda Allah madaukakin sarki ya yadda da ita a matsayin addini gawa ga bayinsa. Wa hiya aqidatul quruni thalathati al-mufaddalati min as-sahabati wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan. Wannan ita ce aqida kuma shine aiki na waɗannan ƙarni guda uku mafiya falala da manzo Allah ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Walil aqidati al-islamiyyati, malan ya ce to aqida ta musulunci asma'un ukhra, tana da sunaye wasu waɗanda ake jin su, ake ganin ana faɗar su. Kar in kin ji an ce kawai aqidatu salaf salih ko aqidatu ahli sunna shikenan sunan. A'a, malam yana so ya wayan mana da kai cewa akwai musammayat inda malamai sukan ambata a maganganunsu da wallafe-wallafensu, kuma suna nufin aqidatu ahli sunna. At-tauhid, ana kiran aqidatu ahli sunna da cewa at-tauhid. Shi yasa sai mu ga akwai waɗanda suka yi wallafe-wallafe akan aqida ahli sunna a cikin magabata, suka sanya mu wannan littafa nasu da suna at-tauhid, kamar al-Imam Ibn Manda ya yi littafinsa at-tauhid, al-Imam Ibn Khuzaima shi ma ya yi littafinsa at-tauhid, kitab at-tauhid na al-Mujaddid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Duka mun ga kitabut tauhid me a cikin sa? Aqida ce. Tayyib, sannan was sunna, in sun ce as-sunna a ɓangaren aqida suna nufin me? Aqidar dai suke magana akai. Akwai as-sunna lil Khallal, akwai as-sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, akwai sharh sunna lil Barbahari. Duka wa'annan su ma suna magana ne akan aqida. Akwai usulus sunna na Humaidi, sannan akwai usuluddin. Ana kiran aqidat ahli sunna da suna usuluddin, wa in kan wannan bai yawaita a tsakankanin malamai ba, amma ko da zaki iya cin karo da shi a wani guri sun ce usuluddin suna nufin aqida, domin ita ce tushe na addini. Akwai wanda suke kiranta al-fiqhul akbar. In sun ce al-fiqhul akbar to suna nufin aqida. In sahhatin nisba ila Imam Abi Hanifa, Da cewa ya ambace ta da wannan ɗin, har ya wallafa littafi akan da wannan suna. Akwai ash-shari'a. In sun ce ash-shari'a, suna nufin al-aqida. Daga ciki akwai mawallafe wallafe da na jin al-Imam al-Ajurri ya yi littafi da yake sa mishi suna ash-shari'a, wanda a cikinsa ya yi magana ne akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Akwai al-iman, wanda wannan suna ne wanda yake kuma za a ce kamar ma ya yawaita sosai a tsakankanin malamai, domin akwai al-iman, littafin al-iman na Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam, akwai al-iman na Ibn Taymiyyah, ina jin gurin guda biyu da ya yi su, rahmatullahi alaihi. To da haka dai, bikhtisar, malam ya gaya mana me aqida. Yanzu mun fahimci me ake nufi da al-aqida a yaren Larabci, mun fahimci al-aqida an ce al-islamiyya, kuma mun fahimci irin sunayen da za a iya kiran su ana nufin al-aqidatul islamiyya as-sahiha. To sai abin nan, kalma ta biyu a cikin sunan, yace alwajizu fi aqidati as-salaf, as-salaf as-salih. Suwaye as-salaf? As-salaf, dan mu dan ƙara saurin karatun, ta iya yiwa bai zama lallai wani lokaci sai na karanto bakin kwafi da kwafi yanda yake ba. Malam ya ce a yaren Larabcin an ce as-salaf huwa ma mada wa taqaddam, shine abin da ya shuɗe, ya gabata, ya wuce, wanda ya rigaye ka kai da kake magana a yanzu. Salafu shay'i, abin da ya wuce ma wani abu. Yanzu shi yasa jama'atul mutaqaddimun, ma'ana mutane waɗanda suke sun gabace ka, kai zaka ce musu salaf. Jama'atul mutaqaddimun, yanzu idan muna tafiya da ni da ku, waɗanda suke a gaba za mu ce su ne wa salaf ɗinmu, saboda sun wuce mu, sun rigaye mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, sai fa abin da ya gabata. Falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, afa Allahu amma salaf. Abin da ya gabata ya shuɗe, wannan shine salaf. Dan haka shi yasa ko aya littattafa in kika ji ana magana a cewa mutum salaf ɗinsa, to ana magana akan cewa wanda suka rigaye shi na daga iyayensa da kakanninsa da 'yan uwansa, ko waɗanda suke sun rigaye shi a shekare, shi sa ake ce musu as-salaf. Walidha hadha, ma ya ce saboda haka summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'in bis-salaf as-salih, saboda haka aka kira wannan mutane na farko, wannan jerin gwanan mutane na farko na musulunci da cewa salaf, saboda sun rigaye mu. Shi yasa li'annahum sabaquna ila al-iman, saboda sun rigaye mu a musulunci. Qala ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil islam, ay salafuna, sun wuce mu gaba, sun rigaye mu. As-salafu fil istilah, idan aka ce as-salaf a yaren musulunci, a yaren addini, to idza utliqa as-salaf inda ulama al-i'tiqad, a gurin malamai na aqida me suke nufi? Fa inna ta'rifatihim taduru hawla ashabi al-qurun ath-thalathati al-ula al-mufaddalati min as-sahabati wat-tabi'in was-sahaba wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan. A taƙaice, in an ce salaf a yaren aqida, a yaren addini ijmalan, to ana nufin magabata na ƙwarai na wannan al'umma waɗanda suka rigaye mu imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai da tabi'ai da wanda suka biye bayan su. Mimman shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil khairiyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida cewa mutane ne da suka siffantu da alkhairi. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, fa ashabu hadhihi alquruni almubarakati afdalul ummati ala al-itlaq. Kun ga mala ya fara fa bayanin aqidar fa akai kaice, yadda da cewa ahlu sunna, magabata na ƙwarai na wannan al'umma, su ne mafiya falalar al'umman nan kai tsaye. Kar ka ji kana jin wani shakka haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da harshensa. Fihim as-siddiquna wash-shuhada'u was-salihun, a cikin su akwai mutane waɗanda suke as-siddiqun da shahidai da salihan bayi, wa immatuddin, da jagorori na addini, wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su su zamanto sun yi suhbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare da shi, suka taya shi isar da addinin Allah. Wa humur rasikhuna fil ilmi, su ne waɗanda suka yi zurfi a cikin addini, suka kai makura gurin fahimtar addini. Almuhtaduna bi hadiyi annabi sallallahu alaihi wasallam, alhafizuna li sunnati, wanda suka shiri da shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka kiyaye shiryarsa, suka sanya ta aikin su, kuma suka ba wa addinin kariya. Wa hum a'lamul huda, su ne jagorori na shirya. Wa masabihud duja, thumma man tabi'ahum min ulama'i al-islam al-udul. Wannan fa duk wasafin malai yana mana ne akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan waɗanda suka biyo bayan su, domin su sahabbai kai ka ce wasu fitilu ne a cikin duhuwa, da hasken su ne al'umma ta haskaka, da isar da saƙon da suka yi da tarbiyyar da suka samu daga manzo Allah ita ce ta iso mana har Zuwa yanzu muka samu haske na musulunci. Sai malam ya ce sai kuma waɗanda suka biyo bayan su na daga malamai na musulunci waɗanda suke da adalci. Wa min al-a'immati al-a'lam al-mashhud lahum bil imamati wal fadl wa ittiba'i sunnati wal imamati fiha wa ijtinabi al-bid'ati wal hadri minha wa mimman ittafaqat al-ummatu ala imamatihim wa 'azim sha'nihim fi ad-din. Wanda kuma malam yana faɗan su waye wanda suka biyo baya ɗin nan, su ne jagorori na shirya wanda al'umma ta shaide su da cewa lallai waɗannan nagartattu ne, masu adalci ne, suna kamantawa, suna kaucewa biɗa, suna kyamatta ma, suna takan tsantsan akan ta, kuma al'umma ta shaide su akan cewa lallai mun yadda waɗannan jagorori ne. Yace wa lihada, saboda haka summiya sadr al-awwal bil salaf salih, saboda haka ne aka kira magabata na ƙwarai wannan jerin jil ɗin na farko da cewa as-salaf salih. Tayyib, yanzu da wani zai zo ya ce me yasa kika zaɓi bin hanyar magabata salafus salih, me yasa kika zaɓi bin aqidar ahlus sunna? Sai mu ce Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya saba ma wa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, yayi umarni da shi, bayan ga gaskiyar ta bayyana a gare shi karara, kuma ya bi hanyar waɗanda ba muminai ba, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi da abin da ya ɗauka, da abin da ya juya, da abin da ya ɗaukar wa kansa yake ganin ya ishe shi, to za mu bar shi da wannan. Wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi jahannam, wa sa'at masira, makoma ta munana. Ashe a ina kadai za a samu aljanna? A ina za a samu aljanna? Bin hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ga Allah ya nuna cewa duk wanda ya juya wa abin da manzo Allah ya zo da shi baya, kuma ya kauce wa hanyar muminai, su waye muminai na farko? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan asarin su ake so ka tafi, ka bi abin da suka zo da shi daidai da daidai. Allah ya kuma cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah madaukakin sarki ce was-sabiquna, su waye as-sabiqun din? Salaf din waɗanda suka gabace mu na farko na daga muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da kuma 'yan Madina, da wanda suka bi bayan su bi ihsanin, da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah madaukakin sarki ya yadda da su. Ashe ina so Allah yadda da niyya zan yi in bi hanyar sahabbai da magabata na ƙwarai. Wa radu anhu, sannan kuma sun yadda da Allah madaukakin sarki, sai Allah ya tanadar musu da sakamako na gidaddaji a cikin aljanna. To waye baya son yaddar Allah? Babu. Da haka zan zaɓi hanyar magabata domin a ita ne zan samu kyakkyawan sakamako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sannan kuma ya kuma faɗa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, wanda ya rayu a cikin ku bayana zai ga bambance bambance da yawa. To amma sai ya bada maganin, fa alaikum bi sunnati. Ashe bin sunnat tashi shine mafita. Da haka duk wanda yake so ya samu mafita tana a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabatu wattabi'una lahum bi ihsan hum salafu hadhihi al-umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa su ne magabata na wannan al'umma. Kuma duk wanda yake yana kira zuwa ga hanyar manzo Allah da hanyar sahabbai, to ya kasance akan gurbi, akan tsari, akan koyarwa ta magabata na ƙwarai. والتحديد الزمني, malam yace, laysa shartan fi dhalik. Iyakance wani lokaci kace ga iya lokacin da a wannan lokacin salaf suka rayu, a wannan lokacin ahlus sunna suka rayu, malam yace babu, ba sharadi bane ba. A yanzu za mu iya samun baqiyatu salaf, raguwan magabata. Na ga ta zaro ido, ba ina nufin suna nan har yanzu a raye ba, ina nufin waɗanda suka bi.